Alaikum. Wa alaikum salam. Jama'a, na gode muku, na gode muku. Ina so na farko ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Shi da ya ba mu dama yau muka gamu cikin wannan gari mai albarka na Tagon. Mun gode, mun gode. Akwai wani kirari da ke da kwai cikin MPN Kishin Ƙasa. Shine za mu ba su mamaki. To ni dai Tagon kun ba ni mamaki gaskiya. Saboda zancen ga jiya ne aka yi da président, na ce za mu biyo mu gaida président. Amma na zo na ga mutane tubarikalla, tubarikalla, ba wani shiri, ga mata, ga matasa, ga lattizawa bayan mu. To Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku.
A rage, a ja baya.
Na ji mutane suna zancen 2021. A zaɓe ba 2021 ba ne. Zaɓe sauran wata 10. 1er novembre 2020 za a zaɓe na konsayawa da merori da conseil na région. Kenan zaɓe sauran mu wata 10 ne. Kwana wata 10 kuma ga mai rai ga mai lahiya kamar kwana 10 ne. Kenan mu kwan da shirin kokowa. Kuma na san Tagon yanzu ban da shakku tunda na gani kiran rana guda na gani tubarkalla ga mutane ba iyaka, mun gode. Kuma na ji ƙarhi saboda wannan kokowa da muke, saboda ku muke yin ta, saboda ƙasanmu muke yin ta. Yau ƙasar Niger, kowa ya sani, in kana adawa ka sani ko ka gai, in ma baka adawa kai, in ma tare da su o'o kake, ka san wannan ƙasar ta lalace. Saboda yau Niger ba abin da ya kingi. Kuma in mutum ya ce haka nan ba wuya, ai kwatantawa ne, gwadawa ne kake. Niger dai ba taɓa samun kuɗi kamar yadda ta mallake su ba yanzu. Amma lokacin da ta samu wannan kuɗi na man fetur, na zinariya, abin da ya kingi na uranium, na lanho, kuɗi da aka tara na taimakon nasaru ba iyaka. Amma bancin muna da kuɗin nan ba iyaka, ku diba yadda makarantar mu ta koma. Duka yaran nan masu zuwa makarantar gwamnati ba su koyi komi ba, ba su iya komi ba, kuma ba su iya komi. Yawan nan yaran namu da ke zuwa makaranta an halaka su ne. Tunda wanda aka tura makaranta bai koyi komi ba, to an halaka rayuwar shi gaba ɗaya. To wannan gwamnatin su ya halaka 'yan yaranmu da ke zuwa makaranta. Kowa ya san shi. Lokacin da aka yi gwamnatin da ba su da kuɗi kamar haka, akwai kalasoshi. Amma duk inda ka diba Nijar, cikin karkara ko cikin birni, cikin kara ne mutane suke. Cikin ƙasa ne suke karatu yaranmu. Mu shannun mu san ba inda za su kama. Makaranta an halaka ta kuma akwai kuɗi ga hannu. Ku diba gidan likitocinmu, ba magani, ba mushen likita. Matanmu wani bi bisa tarko ne suke aihuwa in sun kama hanya za su tai. To ku diba yanda ƙasarmu ta koma, lokacin da babu kuɗi akwai likita kuma akwai magani. Amma yanzu akwai kuɗin kuma babu likita, babu magani. Ku diba matasanmu na nan karkarar ga. Kullum gayi muke, muka ce muna arewa an buta biyu gare mu. Akwai noma in ta damana ta fara, yana akwai masu zuwa biɗa. To masu zuwa biɗa an koro su. An koro su, an wulaƙanta su, an rihe wurin kuma an sai da wurin. Masu zuwa kasuwa, masu zuwa kasuwa, an tada su daga kasuwa kuma an hana su kasuwa. Matasanmu na nan karkara, Allah ne ke musu sutura. Mata mazanku masu zuwa biɗa, Allah ne ke musu sutura, cikin wahala suke wadda ba ta da iyaka. Saboda wannan gwamnatin bai ƙamnar talaka, bai ma san abin da ke shahuwa ga talaka ba.
Bai sani ba.
Wallahi yau in an ce musu mutane za su wuni ba su ci abinci ba, su ba su sani ba. In an ce musu mutane za su wuni ko ciwon sauro ya kama ka baka dala 40 na sayan magani, su ba su sani ba. Saboda su sun mallaki kuɗin ƙasar Nijar, sun sace, sun sa aljihu, daga matansu sai ɗiyansu sai ƴan uwansu. To shi yasa muke so ku gane demokrasiya ta ba mu dama. In mun yi niyya, mun ɗauki niyya mu canza gwamnatin da bai da unhwani. Saboda wannan milkin bai da unhwani. Inda yana da unhwani da ya ba mu ruwa na sha. Inda yana da unhwani da ya ba matasanmu aiki. Da ya shawa matasanmu lahiya in sun je neman zinariya. Inda yana da unhwani da ya ba mu magani.
Inda yana da unhwani da ya kare ƙasar Nijar. Yau a wata guda mutum soji wajen 180 aka kashe a ƙasar Nijar. A cikin wata guda soji wajen 180 aka halaka a cikin ƙasar Nijar. Babu karkarar da za ka je ka samu lahiya, ko a kame ka, ko a sace ka, ko mai gari a yanka shi, ko kuma in soji ne a kashe ka. To wannan gwamnatin bai iya ba mu tsaro, bai iya ba mu lahiya, bai iya ba mu karatu kai, subhanallahi. Wannan kuka da za mu yi, wannan kuka da za mu yi bai da magani idan ba mu ji zahin kanmu ba. Lokacin zaɓe muka je muka ɗauki ƙuri'an nan muka kada su. Gwamnatin demokrasiya ba sarautar gado ce ba, balle mu ce sai mun yi hankuri in sun mutu. Gwamnatin demokrasiya gwamnatin wa'adi ne. In shekara 5 ta yi baka yi unhwani ba, a sabke ka. Nan suka zo suka ce cikin karkara ga a ba su minti 5 su gyara mana ƙasanmu. To mun ba su shekara 10 sun halaka mana ƙasanmu. Mun ba su shekara 10 sun halaka mana ƙasanmu. Babu shi ko cikin jam'iyyar su, to ka zo ka ce an yi mana mina. Mina ne aka muna? Da kaji mutum ya ce a kama musu o'o, to ya sa hannu dumu-dumu cikin kuɗin gwamnati. Da kaji mutum ya ce a kama musu o'o, yana hangen shi a samu kuɗi a bashi dan kanshi. Amma in dan ƙasa ne, to wallahi baka kama musu. In dan garinku ne, baka kama musu. In dan jihar ka ne, baka kama musu. To tunda ba dan ƙasa suke ba, ba dan garinsu suke ba, dan jiha ba, dan kansu ne, kan mu yarda su dawo. Allah ya ba mu zuciya, ya ba mu hankali don mu yi lissahi mu ɗauki wanda yake son mu. Allah ya ba mu hankali, ya ba mu zuciya don mu ji zahin kanmu. Allah ya ba mu hankali, idan mun gane nihin mutum, to kan mu yarda da shi. Idan mun ce wannan gwamnati bai da unhwani, ai ba sharri ba ne. Shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To 10 ta isa. In sun yi abin kirki mun gode musu, in mun sun muna laihi kai mun yahe musu, tai su ba mu wuri. Kan mu yi wargi da zaɓe. Zaɓe fa shi ya kai mu haka fa. Tsammanin da muka yi mutanen kirki ne muka je muka jefa ƙuri'a. A cikin demokrasiya, a cikin demokrasiya, idan ka jefa ma mutum, to ka ba shi izinin shekara 5 don ya yi mulkin ka. To kenan kan mu yi wargi, kan mu yi wargi da wanga zaɓe, kan mu yi hankali mu san idan mun je, to mun aza mu kanmu nauyi. Don jama'a, ina so in tsaya nan, na yi dogon zance. Amma wallahi, wallahi, abin da zai samuwa gare mu yana ga Allah, amma yana ga hannunmu. Tun da ƙuri'a ce, a yanzu ƙarya ta ƙare ko? Wanda yake wulaƙanta talaka, ai lokaci yayi. Wanda bai san darajar talaka ba, ai lokaci yayi. Wanda bai saurare mu da muka ce muna kare muna kalasa, ai lokaci yayi. Wanda ya ƙi mana hanya shekara 10 ya je wani wuri yayi, lokaci yayi ko? To ya kamata in yau wa tsoho ka je ce mun gani gaskiya. Kenan ya kamata in lokaci yayi mu je mu yi unhwani. Na ɗaya shine kowa ya je ya ƙidaya. Na san nan ga ina ji kowa ya ƙidaya. Ku diba ku gani mutanen da ke Yamai ko suke wajen neman zinare nan, dan sun san zahin tahiyar ga sun kawo kansu cikin karkara ga. Ban ba kowa da labai zo nan ga. Kun gani ai tubarikalla mutane dubu habba iyaka ba ni gai dan kasu su ji tsoro. Amma ni na san. Ku diba yadda suka yi, mutane sun zo daga Koma Bangu, sun zo daga iyakar Burkina, sun zo daga Yamai, ba iyaka, ba wanda aka ba ta masu suka ba da kuɗi suka zo cikin gida don su je su yi katin zaɓe, su yi unhwani mu nemo ma kanmu canji. Allah ya ce in ka nema zai baka. To Allah mun nema ka kawo mana canji a cikin ƙasar ga. Allah mun nema ka kawo mana sauƙi a cikin ƙasar ga. Allah mun nema ka gama mana da waɗanga mutane lokacin zaɓe. Mun gani dai ba su iya. Allah ka sauke mana su. To jama'a, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Kuma Tagon mun gode. Wallahi mun gode. Ni dai da na zo na ce muku zan ganin président, tana yiwa na mance wani abu da ya kamata in ce. Amma dai in akwai abu guda zan gayi wanda yake cikin zuciyata shine godiya. Godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku. Kuma wallahi saboda wannan ne ba mu bari. Saboda tsohin da ke cikin karkararmu, matanmu da ke nan ga, ƙannanmu da yannanmu da ke cikin karkara, wanda kullum suna tsaye. Ina ji sai su ce, "A, me yasa Ibrahim Yakuba ke gayin abin da ya ga dama ba a mishi komi?" A, Ibrahim Yakuba bai taɓa kuɗin gwamnati ba. Dama duniya zaɓi ce, duniya zaɓi ce.
Ce wanda ya niyya ya je ya saci kuɗin gwamnati ya duke kai yana luge-luge ƙasa, akwai shi. Wanda ya ce ni ban son komi gare ku, Allah kaɗai nake tsoro, akwai shi. To ni kuma na san rayuwar ga suna so su o'o, ba su so ba su iya ƙara mini rana guda a cikin rayuwata. Suna so ba su so ba su iya hana ni magana. Kuma wallahi rayuwata so nike rar na ƙare a ce Ibrahim Yakubu ya yi bakin ƙoƙarin shi. Saboda wannan gwamnati, wallahi idan mun bar su ba mu da ƙasa. Mutane wargi suke wa, wallahi mutane wargi suke. Ku diba yadda suka lalata mana ƙasar Nijar. To don mi za mu barin su? Don mi za su bari su shakat? Don mi saboda kai ka samu marshen gwamnati za ka zo ka ja mu ka kai mu mayanka? Yau Nijar, na ga jiya, shekaran jiya da muka je garin ga, wallahi ko dabba inda ana tana magana, in ta ga za a kai ta mayanka sai ta kiya. To mu ai muna magana, muna da hankali. To ba wanda zai isa ya ƙara mai da mayanka, babu shi. In suna so su je su kaɗai, da su da abokansu da wanda suka ba kuɗin su na.